بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءهم البينات، ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل، أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى، فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أعوذ بالله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابه ومن والاه. أما بعد، فيا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mu a yau da yini ta ranar Juma'a, wanda yake shine 25 ga watan Allah mai albarka, Rabiul Thani, shekara 1447, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 17 ga watan 10, shekara 2025 miladiya. Mun haɗu ne don cigaba da tafsirin Alkur'ani mai girman da yake gudana wannan masallaci ta Mus'ab bin Umair da aka fi sani da Mangwaron Izala. Da muna roƙon Allah ya datar da mu, ya ba mu ikon furta daidai da faɗin daidai.
da kuma tasirantar da duk abin da za mu faɗa min hajar rayuwar mu, duniyar da lahirar mu, suka mana shi a cikin mizanin kyawun ayyukan mu ranar tashin alkiyama. Muna tafsiri ne a cikin wannan sura mai albarka, Suratul An'am, wanda mun tsaya kan aya ta 145. Yau za mu tashi a daidan kan aya ta 146. Muna roƙon Allah taimako da ithbati akan daidai da faɗin daidai na.
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر، ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Na'am. Subhanahu wataala ya cika da cewa alal ladzina hadu, akan wayanda suka Yahudawa ce suka tuba, su ne Yahudawa. Allah ya ce haramna kullu zi zufur, mun haramta musu dukkan dabba ma'abocin menene kumba, ma'abocin farci, inji Allah subhanahu wataala. Mun haramta musu shi. Wa min al-baqari, yana daga cikin menene a sashanu, wal ganam, da tumakai, haramna alaihim shuhumahuma, mun haramta musu kitsan su, kitsan wayannan dabbobi guda biyu na shanu da tumakai, kitsan su a wurin Yahudawa haramun da mun haramta musu amfani da wannan kitsan, inji Allah. Illa ma hamal zuhuruhuma, sai fa kitsan da ya haɗu da naman gadon baya, wannan ba an sun ci ba haramun ba ne. Awul hawaya, ko abin da yake da alaka da kayan ciki, shi ma ba haramta musu ba. Aw makhtala da mil abi azm, ko kuma kitsan da na gauraya da kashushuwan wannan dabban, shi ma ba haramta musu ba. Allah ce zalika jazainahum bi baghayhim, wannan sakamakon mamine, sakamako ne muka musu la'akari da me, da shishigin su, laifukan su, shi ya ja musu wannan. Ba wai abu ne wanda yake khabith ba, domin dukkan khabith shi aka haramta. Amma me yasa haramta musu? Bi bagayihim, saboda shishigin su, saboda laifukan su. Mujahid da Ibn Kattada sun fasara kullu zi zufur, kullu zi zufur shine abin da yake da alaka da jimina, abin da yake da alaka da menene, da ragumi. Wayannan su ne ma'abota kumba, kamar da yake cewa duk dabban da yake da kumban da yake ba a ware ba, kumba a haɗe kuma yana da kumba, to wannan dabban haramta musu cin shi. Shi ne ka ɗauki kaman jimina, ka ɗauki kaman raƙumi, ka ɗauki kaman agwagwa. Allah ya ce duk mun haramta, mun ci haramun ne a kansu, amma shauran mutane kowa ya ci, in ji Allah subhanahu wataala. Haramun ne su su yi amfani da shi. Wannan ya samu asali ne saboda mai ƙetare iyakan Yahudawa, in ji Allah. Zalika jazainahu, wannan sakamako da muka musu, bi bagayihim, saboda laifuffukan su na yau da kullum, saboda shishige su, in ji Allah. Wa inna lasadiqun, Allah ce wallahi kware mu masu gaskiya ne. Laifi ko kuma hukunci muka yi da muka musu ya dace da su ne, in ji Allah subhanahu wataala. Ya dace da su ne, domin ba wai don abin haramun ba ne, halas ne abin, amma tun da laifi sun yi laifi, sun masu laifi, su haramta musu. Allah ya faɗa da can a baya halas ne a gare su, ba haramta musu ba. Allah ya muna bayani a taƙaice manan suratul Ali Imran ce kullu ta'amin kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi. Sai ce me? Min qabli an tunazzala at-taura. Ce qul fa'tu bit-taurati Fatluha in kuntum sadiqin. Kuma naftara ala Allahi al-kadhiba min ba'di dhalika fa ulaika hum zalimun. Ce qul sadaqa Allah, kamar da ya Allah ke cewa wa inna lasadiqun a wannan aya. A can suratul Ali Imran da wannan bayanin sai ya ce qul sadaqa Allah, ya Rasulullah, ka ce Allah yayi gaskiya. Allah ya gaskiya, duk hukuncin da yi ba zalunci a ciki, sai dai adalci. Allah ya muna bayani a cikin suratul Nisa'i dalilin da yasa ya haramta musu ababan na haramta musu, ba wai haramun mummunan abu ba ne, a daɗaɗan abubuwa na haramta musu saboda laifukan su. Allah ya faɗa a cikin suratul Nisa'i, Allah ke cewa fa bi zulmin minal ladzina hadu, saboda zaluncin Yahudawa sai ce haramna alaihim tayyibat, ababai masu daɗi mun ce su kasu yan bayan da shi, mun haramta musu shi, wanda yake uhilal lahum, wanda da can mun halatta musu shi, amma saboda laifukan su mun ce tunu su ba su amfani da shi, mun haramta musu. Allah ke cewa mai wa bi saddihim an man saddihim an sabilillahi kathira, da kuma toshe mutane da ambaton Allah da yawan da suke yi, a dalilin wannan ne Allah ya haramta musu daɗaɗan abubuwa, Allah ya haramta musu. Wannan a bisa tsari kenan dokan Allah subhanahu wataala, ko a ma'ana Allah na yin wannan. Allah na iya haramta maka wani abu ta ma'ana a bisa doron laifukanka. Ina fata muna fahimta. Allah subhanahu wataala ya ga dama an ce ka daina zina, ka ki zina, ka daina zina, ka ki zina, kenan da ya zai haramta maka mace, amma ba da hukuncin aya ko hadisin manzon Allah ba, ta hanyar ciwo. Allah zai sauka maka da bala'in ciwo wanda in zai zo hada ga macen ma baka san macen ne ko namiji ba, saboda tsananin ciwo. Allah na yin wannan. Ka doja kan wani laifi, Allah sai kuma ko wani damuwan da zai rikitar da tunaninka, wannan abin ba shine ma damuwanka ba tukun yanzu. Kaga yanzu an ayi me an haramta maka shi ta ma'ana. Wannan Allah yake yi. Kar ka yi tunanin wannan ayan ya dogara ne gurin ko ya ta'allaka ne da Yahudawa kawai. A'a, ya ta'allaka ne da Yahudawa kawai ta hanyar saukar da ayan da yanzu mun karanta. Kai naka Allah bai saukar da aya ba ne akan ka, don aya ya gama sauka. Amma Allah cikin ma'ana da kudurarsa zai haramta maka duk abin da yake so ya haramta maka mai daɗi, Allah sai ya haramta maka. Kana ji kana ganin ka kasa ci, ko kuma ka ɗauki an ɗauki haƙƙin mutane an baka, ka ki tsayar da adalci, ka kwashe kuɗin mutane ya zama kuɗinka, ko ba don ka ji daɗi ba ne a duniya, to shi ke sa kuma ka ciwo a ce karka ci kwai, karka ci naman kaza. To shi ana neman kuɗi don menene? Ba don kwai da naman kaza ba ne? To hana ka ci, to naman ba na kuɗin kuma dole ka dawo cin tuwon gabza da miyan kukan da talaka ke ci, shi ne zama lafiya ka. Ga kuɗin amma shi za ka ci, kaga haramta maka. To haka idan ka zama mai laifi, Allah ya ga dama zai haramta maka dadadan abubuwan da ya halatta maka, kowa na cin abin da kai. In kana son ka ga tashin hankalinka kuma, yadda ka ci ka gani. Don haka Allah subhanahu wataala ya ce a dalilin wannan ne sai mun haramta musu wannan dadadan abubuwa. Shi na Allah ke cewa kullu da'amin kana hillan li bani Isra'il, ya ce dukkanin abinci masu daɗin nan halal ne akan bani Isra'ila, mun halatta musu, illa ma harama Isra'ilu ala nafsi, sai dai abin da shi annabi Yaqub alayhi salatu wassalam ya haranta wa kansa bisa ga wasu dalilai, amma su a wurin su halal ne, amma bisa zaluncin su da getar iyakarsu an zo haramta musu wa'yansu abubuwa cikin abubuwan na halatta musu, in ji Allah subhanahu wataala. Allah ya ce kuma wannan ba zaluntar su maka yi ba, zalika jazainahum bi baghayhim, saboda shi cikin laifin su mun yi wannan. Wa inna lasadiqun, mu masu gaskiya na kan hukuncin mu, masu adalci ne, abin da muka yi nan shi ya dace da su, in ji Allah subhanahu wataala. Don haka kenan wajibi ne mu kiyaye wannan, kiyaye dokokin Allah, ka zauna lafiya, shi ne kawai. In ma kana cikin mutanen kirki, sai an jarabce ka da wannan irin ciwon ko da haramta maka wasu abubuwa ta wani gefe daban, sai zama kafara zurbai ne naka. Ka bar duniya ka je ka da Allah salin alin, in ji Allah subhanahu wataala. Ina fata muna fahimta.
Don haka kitse, ka duba kitse da komai, to haramta musu. In dai abin da ya shafe shanu ne, abin da ya shafe tumakai ne, to an haramta musu kitsen wa'annan shanu da tumaki. In dai rakumi ne kuma, gaba ɗaya ne an ce kasu ci, haramun ne su. Sai fa kitsen da ya haɗu da naman gadon baya, ko kitsen da ya haɗu da kashi, ko kuma kayan ciki, wanda kuma idan kitse ya yawa a cikinsa babu damuwa. Amma tsagwaron kitse da za a iya tatsa ma ya zama mai na fitilla, ya zama mai, ya zama abincin da za a zuba cikin abinci, ya zama abubuwan da za a iya amfani da su don wasu lalurai daban, babu damuwa, wannan haramta musu. Amma shauran mutane kuma ba haramta musu. Allah ya ce wannan shine sakamakon laifukan su akan abin da suka aikata. Allah ke cewa fa in kazzabuka, idan sun karyata ka, fa qur rabbukum zu rahmatin wasi'a, ka ce da su ai Ubangijinka ko Ubangijinku shine ma abocin rahama, mayalwacin rahama din kuma, wanda ma rahamansa ya yalwace dukkan komai. Don haka wala yuraddu ba'suhu anil qawmil mujrimin, ba idan azaban mu ya sauka kan mutane masu laifi, ba wanda ya isa ya kawar da wannan azaba daga barinsu. Babu ba mai wanda ya isa ya mayar da hannu agogo baya na azaban ma kan wanda suke masu laifi. Don haka kenan yayin da Allah ya kama mai laifi, ba ka da wani majibinci waliyi wanda zai kwato shi a wurin Allah subhanahu wataala. To tun farko ma ka zama mutumin kirki, ya zama da kai da Ubangijinka kuna salin alin. Duk abin da jarabce ka da damuwa ya zama a bisa babin kafarin zunubai, ba a bisa lallasa ka kan laifinka ba. Wannan kuma hadisin ayan na ƙara tabbatar mana da cewa ashe kenan shi bawa mafi akasarin duk abin da ka gani mummuna daga cikin abin da hannunka ya girba ne. Wannan ayan na nuna mana wannan. Ka kalla wannan bala'in da ya shame su, amma daga ƙarshe Allah sai ya ce wannan sakamakon laifin su, ba wai mun yi ne kurun don zalunta su ba, sun cancanci haka ne saboda laifukan su. Shi sa Allah subhanahu wataala ke faɗa wani aya, Allah ke cewa Allah bai kasance yakan canza ni'imar da ya ni'imta ta a gabayansa ba, sai idan sun canja bisa tsarin biyayyarsu da Allah, sun canza sun zama marasa biyayya, shi kuma da sai janye tallafin sa da yake ba su na rahama da jin daɗi da walwala. Wannan shine ka'ida. Allah ke faɗa cikin suratul Rum, ya ce zaharar fasadi fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd allazi amilu ce la'allahum yarji'un. Allah ya ce zaharar fasadi fil barri wal bahr, barna fasadi ya buwaya ya bayyana a cikin teku da kuma kan tudu. Allah ce amma wannan yaduwan barna din, yaduwan damuwa din, bima kasabat aydin nas, wannan sakamakon abin da hannayen mutane ke aikatawa ne da laifi. Sai fasadin ya bayyana, su ɗanɗana kuɗansu, liyuziqahum ba'd allazi amil, domin a ɗanɗane musu shashin abin da hannayensu ya girba na laifi. Ba don kuma ba, la'allahum yarji'un, domin su dawo su gyara, su fahimci cewa wannan damuwa da bala'in daga kansu ne, su gyara, Allah sai koma ya dawo musu da alkhairi, ya dawo musu da menene wadata, ya dawo musu da aminci, inji Allah subhanahu wataala. Don haka kenan duk abin da kaga kake ciki ko muna ciki na damuwa, wallahi laifin mu ne ya ja mana. Yau idan mun gyara, shikenan Allah zai gyara mana. A matakin ka kai da iyalanka, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah gwargwadon iko, ka makakkale mashiriyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gwargwadon hali a duk mahajin rayuwarka da wanda kake rayuwa da su. Ni na yi, kowa ya yi. Idan ka gyara gwargwadon ikonka da ka ji wa'azi, ba mamaki Allah sai kawar da kai daga barnan mafi yawan mutanen ƙasar nan a dalilin gyaran da kai Allah kuma sai kuma ƙasa sauƙi. Karka ce kowa ya lalata don haka, kowa ya lalace don haka, ko ni ma zan yi nawa. A'a, ba mamaki dan kai ka gyara yayin da ka ji wazi, to a dalilin gyaran da kai Allah ya kalle ka, sai kawar da kai daga laifukan mafi yawan mutanen ƙasar nan, sai a kawo musu ɗauki, a kawo musu tallafi a dalilin gyaran da kai.
Wannan shine ka'ida. Amma duk masifar da kaga muna ciki, wallahi hannayenmu ne ya ja mana, laifukan mu ne. Ga Allah ya tabbatar da damuwan Yahudawa ma daga kansu su suka jawo shi. To haka kowa ma in ka ga shi damuwa, shi ya ka jawo. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Aya ne zuwa cikin suratul An'am, Allah ke cewa allazina minina allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Sai na ga ce ya Rasulullah, ayyuna ahaduna la yuzlim nafsa, wane ne cikin mu da baya zaluntar kansa? Ai mun shiga uku kenan. Me manzo Allah faɗa mishi? Yace a ya sayyidina Abubakar, masifa ba ta kan maka, bala'i baya same ka, bakin ciki a rayuwa baya da cabe da kai. Wannan shine sakamakon laifin da kake yi kenan. Ba wai lalai sai ka gani ba ne, bi ma'ana sai ka gani ba yana nufin lalai a lahira ba ne. Wasu laifukan a za nuna maka shi ne a duniya, a kama ka da wani bala'i da za ka gani shi ka ɗandana hukuman bala'in a duniya, sai a share maka wancan laifin. Ai ka gani kenan. Don haka ne duka waɗannan abin da muke so mu kai zuwa gare shi, lalai mutane sukan samun damuwa a rayuwa ne a da sakamakon laifuffukan sun ji Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
Subhanahu wataala ya ce wa da cewa kafin nan ayan da muka jafa yin kazzabuka, idan sun kafirce sun karyata ka, fa qur rabbukum zu rahmatin wasi'a, ka ce da su lalle ubangijin ku mabocin rahama ne kuma mai yalwacin rahama. Wala yuraddu ba'suhu 'anil qaumil mujrimin, da dai ba ka samu mutum ɗaya wanda ya yi sai kawar da zunubi ko laifuka ko azabar da za wa mutane masu laifi. Wannan aya malamai tafsirai suna cewa yana da cikin ayoyin da Allah subhanahu ta'ala yakan sanya bayan Allah a ƙarƙashin ikon inda musulunci ke buƙata. Musulunci yana buƙatar ka matsayin ka na musulmi kullum ya kasance kana ƙarƙashin wasu ɗabi'a guda biyu, shine kwaɗayin ramar Allah da kuma tsoron azaban Allah. Wannan shine ɗabi'an annabawa, shine ɗabi'an manzanni, kuma shine duk ɗabi'an mutanen kirki. Sabanin wasu da suke da fahimtar cewa wai ana bautawa Allah ne kadai don ya cancanci bauta, don shi ne mahalicci, ba wai don tsoron azabarsa ba, ba don kwaɗayin ramarsa ba. Musulmai yan uwanmu suna da wannan fahimtar cewa ana bautawa Allah ne ba wai don tsoron azabarsa ba, ba kuma don kwaɗayin rahamarsa ba. A'a, za ka bauta masa ne kadai don ya cancanci bauta, mahaliccin duniya ya maka komai. In ka maida muka maida hankali ba a ganin ido sai aka kamar cewa wannan magana ai gaskiya ne, lalle ka Allah ya cancanci bauta ko da bai ba shi da wuta bai da aljanna, sai aka kaman gaskiya ne. Wannan kuma kuskure ne. Dole ne kasance ana bautawa Allah ne ƙarƙashin tsoron azabarsa da kuma kwaɗayin rahamarsa. Wannan haka Allah ya dora bayan Allah na kirki a kai, haka Allah ya dora manzanni a kai. Ka kalli wannan aya, Allah ke cewa fa in kazzabuka, idan sun kafirce maka sun karyata ka, fa qul ka ce da su rabbukum zur rahmatin wasi'a, Ubangijinku mabocin rahama ne mai yalwacin rahama. Kaga wannan an faɗa maka ne dukkan kwadaitu, ka bi abin da ya dace, ka yi abin da ya dace don ka samu wannan rahama da sai ce wala yuraddu ba'suhum 'anil qawmil mujrimin. Ka sani kuma yayin da Allah ya fushi akan masu laifi, ya kama su ya laifi, ya kan musu da azaba, to ba wanda ya isa kuma ya ƙwace su. Kaga wannan kuma ana tsoratar da kai ne don ka ji zumi, ka ji tsoron azaban Allah, kar ka saba masa. Imam Ibn Kasir ke cewa wa hadha targhibu lahum fi ibtigahi rahmatillahi wasi'a.
Kalma na farko cewa ubangijin kuma abocin rahama ne mai yalwa, ya ce wannan kwadaitarwa ne da Allah ke wa bayi don su nemi rahamar Allah mai yalwaci, wattiba'a rasulahu, don su bi manzansa da biyayya, su bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala yuraddu ba'suhu anil qawmil mujrimin. Kalman Allah cikin ayan da yake cewa ba mai kwatan masu laifi idan an kama musu da azaba, kuma sai yake cewa ai tarhibi lahum, wannan tsoratar da su ne bin ko min mukhalifatahum rasulu khatimun nabiyyin, domin ganin kasu saba wa manzon nan wanda yake mabininin cikamakon annabawa. Wa kathiran ma yuqarrana Allah ta'ala baina targhibi wa tarhibi, ce da yawa cikin Alqur'ani haka Allah ke yi tsakanin, yana hada tsakanin kwadaitarwa da kuma me, da kuma tsoratarwa a cikin Alqur'ani. Fil Qur'an, a cikin Alqur'ani, kama kala ta'ala, kamar da Allah madaukakin sarki ke cewa akhiru hazil aya, a ƙarshen wannan suran da muke karantawa, Suratul An'am. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa inna rabbaka sari'ul iqab wa innahu laghafurur rahim. Wannan aya ta ƙarshen wannan sura abin da take faɗa kenan, cewa inna rabbaka, lallai Ubangijinka, sari'ul iqab, mai saurin ukuba ne ran tashin alkiyama. Kafin ka kifta ido an gama hisabi, kowa ya san matsayinsa. Sa'an wa innahu laghafurur rahim, a gefe guda kuma mai gafara ne mai jin kai. Ka kalli wannan, lalle mai tsananin hukuma, mai gaggauta hisabi ne ran tashin alkiyama don ya azabtar da wasu masu laifi. A gefe guda kuma mai gafara ne mai jin kai. Kaga wannan ana koratar da kai ne, ana kuma mai faɗaitar da kai. Tsoratarwa ya sa ka guje sabawa Allah, kwadaitarwa ya sa ka kusance bin umarnin Allah subhanahu wataala. Wannan aya cikin Suratul An'am. Haka wata aya cikin Suratul Ra'd, Allah subhanahu wataala yake cewa inna rabbaka lazu maghfiratin lin-nas ala zulmihim. Ka sani Ubangijinka ai ma'abocin gafara ne ga bayi a bisa laifuffukan su, Allah zai iya gafarta musu. Wa inna rabbaka lashadidul iqab, sannan Ubangijinka kuma mai tsananin hukuma ne, mai yawan gafara ne ga bayi akan laifukan su, sa'annan mai tsananin azaba ne ga masu laifi din, ji Allah subhanahu wataala. Wata aya ta faɗa cikin Suratul Hijr, Allah ke cewa nabi ibadi anni anal ghafurur rahim. Labarta wa bayina, in ji Allah yana da manzon Allah, ka ba bayina labari anni anal ghafurur rahim, lalle ni mai gafara ne mai jin kai. Sai ya ce wa anna azabi huwal azabul alim. Masanar da su a gefe guda, azaba ta ba mai radadi ce. A sanar da ku cewa Allah mai gafara ne mai jin kai, sa'annan azabarsa kuma mai raɗi ne, ba mai iya lamince mata. Duk wanda azabar ta kan masa ba zai iya lamincewa ba. Duka wannan mai ayin ke nunawa targhibu wa tarhib, kwadaitarwa da kuma mai da kuma tsoratarwa, in ji Allah subhanahu wataala. Wata aya ke cewa cikin Suratul Ghafir, hamim tanzilul kitabi min Allahil azizul alim. Sai ce me? Ghafirul dhanbi wa qabilul tawbi shadidul iqabi dhil dawl. Allah kenan. Ka kalli wannan siffofin da Allah ya ban kansa. Yace hamim, Allah ne ya san fassarar wayannan jumla guda ko harufa guda biyu, ha'un da mimun. Sai ya ce tanzilul kitabi min Allahil azizul alim. Wannan littafin nan saukakke daga Allah wanda yake mabuwayi mai ilimi. Sai ya ce ghafirul zambi, mai gafartawa zunubai ne, qabilit taubi, mai karɓan tuba ne, shadidul iqabi, mai tsananin uquba ne, zil daul, ma'abocin baiwa da nema. Kaga mai karbin tuba, mai gafarar zunubai, sa'annan mai tsananin uquba. Kaga ana kwaraita da kai a gefe guda, kuma ana kuma me, ana kuma tsoratar da kai akan rahama. To duk annabawan Allah gaba ɗaya wannan shine tsarin su. Dole ka bauta wa Allah tsakanin wannan ɗabi'a guda biyu. Kana kwaɗayin rahamar Allah, wannan ne linzami da zai zaka zuwa ga mai aikata aikin alkhairi. Kana tsoron azaban Allah, wannan ne linzami da zai kuma kange ka daga mai, daga aikata aikin sabo Allah subhanahu wataala. Wannan shine ka'ida.
A cikin suratul Buruj, me Allah ke cewa? Inna badasha rabbika lashadid, innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwal ghafurur wadud. Kaga inna badasha rabbika lashadid, lalle kamun Ubangijinka mai tsanani ne. Saboda inna huwa yubdi'u wa yu'id, don shine mai farar da halitta, shine mai karar da halitta. Sai ya ce wa huwal ghafurur wadud, don shine mai gafara, mai nuna soyayya ga bayansa. Kaga mai kamu ne, kamu mai tsanani, sa'annan mai nuna soyayya ne kuma mai ga bayansa subhanahu wataala. Duka wannan menene? Kwadaitarwa ne da kuma mai tsoratarwa. Wannan shi ne ake buƙata. Don haka ka bauta wa Allah tsakanin kwadayi da rahama da kuma tsoron azaban Allah. Allah subhanahu wataala ke cewa sai ya kula allazina ashraku, da sannu wanda suke masu shirka zaka suna cewa law sha Allahu ma ashrakna, da Allah ya ga dama da ba mu yi shirka ba, wala abawuna, da haka ma iyayenmu da Allah ya ga dama da so ba su yi shirka ba, wala haramna min shay, da Allah ya so da mu haramta wa kanmu kawai ba, in ji su. Allah ya ce kazalika kazzaba allazina min qablihim, wannan yayi daidai da tsarin wa'anda suke karyatawa kafin su. Kaga wannan abin zai baka mamaki, wannan jumla na kafirai suna kafa hujja ne da me? Da ko menene? Kaddaran Allah kauniya. To an ce kan su yi shirka, sun yi shirka ma suna cewa law sha Allahu ma ashrakna, da Allah ya gana da mu shirka. Bi ma'ana shirkan da muke a yanzu na cikin tsare-tsaren Allah, ba za mu iya dina, dole sai mu yi. Allah ya riga rubuta haka. Wannan shine abinda masu fahimtar komai ɗaya ne suna suka kafa hujja da shi, cewa in ka gan shi yana sallah, Allah ne ya kaddara haka, Allah ya tsara. In ka gan shi yana shan giya ma, duka kaddaran Allah, ba zai iya fita daga wannan kaddaran. To shi kuma musulmai ba dora su su kafa hujja da kaddaran Allah kauniya ba, sai dai ame ana kafa hujja ne da kaddaran Allah shari'iyya. Ana kafa hujja ne da kaddaran Allah na shari'a. Me Allah ya ce ka yi? Ya ce kar ka yi zina, ya ce kar ka sha giya, ya ce kar ka yi caca, kar ka yi ƙarya, kar ka saba wa iyaye, kar ka yi zalunci. Wayannan shari'a ce Allah ya faɗa, ce matsala ce in ka aikata, an gama. Shi ake buƙata kafa hujja da shi. Amma ba ka kafa hujja da me? Da kaddaran Allah kauniya. Shi na da ke cewa suna cewa in ga Allah ya ga dama da ba su yi shirka ba, da su da iyayensu abinda su gyara tawa kansu ma da Allah ya ga dama da ba su yi ba. Allah ya ba da cikin suratul Zukhruf, Allah ya cewa qalu law sha ar-rahmanu ma abadnahu. Haka sun ba da cikin suratul Zukhruf, law sha ar-rahmanu ma abadnahu, da Allah mai rama ya ga dama wannan kuma kan wallahi da bauta musu. Allah ce malahum zalika bil ilm inhum illa yakhrusun. Yace wallahi wannan ba su da ilimi akan kafa hujja da wannan ilimin takaddaran Allah kawai. Inhum ba komai suke akai ba illa yakhrusun, su yi kiran ƙarya kuma sun gina shi akan abin da ba su da sani, suna faɗa kalmar nan ba su da sani akan sa. Don haka ba zai kafa hujjar ka yadda duk abin da ya faru na bala'i da baka so faruwansa ba, ko ka so ya faru sai ya ki faru, to shi yake kafa ake kallaka ka yi mame kaddaran Allah kauniya. Ka nemi abu sai ka rasa, sai ka yadda cewa turan gini turan zane, Allah bai rubuta za ka samu. Ka nema ka samu, sai ka mai da ainihin wanda ya baka din a wurin wa? A wurin Allah. Kan da ka bi da wannan duk ya muka hanya sabab, ainihin musabbab shine Allah subhanahu wataala. Kaga nan ake kafa hujjar kaddaran Allah kauniya. Amma abin da yake yi ko bari a sai da koma shari'ayya. Me Allah ya ce a yi to sai ka yi, me Allah ya ce kar a yi to sabai. Wannan shine ka'ida. Domin idan ya faɗa wannan kuma ba zai yadda ba ka ce to bismillah, ya rufe ido ya tsallake wannan titin. In Allah ya ga dama sai wuce salin alin, ba keke ko mashin ko motar zai bige shi, zai yadda?
Na.
Ba zai yadda ba. To ma me yasa ba zai yadda ba da kaddarar nan?
Ya rufe ido mana ya tsallake wannan titin. Allah, abin da Allah ya rubuta tun ran gini, tun zane, tun ran zane, shi zai faru. Don haka in Allah ya rubuta ba za a bige ni ba, ko na wuce nan da rufe ido ba za a bige ni ba. Ya yarda da wannan mana ya haka. Ko ya hau bene sai su fito ya ce in Allah ya ga dama, kamar inda gashin kaza ke saukowa a ƙasa, haka zan sauko. Zai yarda da wannan kaddar? A ba zai yarda ba. To me yasa ba zai yarda ba? Har kenan ashe shari'ar Allah na yi ko bari, wannan shari'a ce, dole ne ka biya matsayin ka na musulmi. Abin da ya taba kuma abin da yake na rayuwar yau da kullum, na faruwan abin da ke faruwa da soyayyar mu ko akasinsa, wannan sai mu mai da shi kadira zuwa ga Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ma asabaka lam yakun liyukhtik. Duk abin da ka nema ka samu, to tun farkon rayuwar duniya da an kafa duniya, Allah bai rubuta abin zai kubce maka ba. Dole sai ka samu, ko ka fita nima ko baka ta nima ba, wallahi sai abin ya zo wurin. Wa ma yuhdika, wan abin da kuma ka nima ka rasa, in ji manzo Allah ce lam yakun li yusiba, to bai kasance zai same ka ba ne. In za ka hada duniyan nan su nima maka, ka kama kafa har da hannu ka kama, wallahi ba za ka samu ba. Saboda me? Ba shi cikin abin da Allah ya rubuta rabon ka ne, ba za ka samu ba. Wannan kaga kaddara kenan, abin da yake ce ba shi ke cewa kaddara ta rige ta riga ya fata. Yawwa, wannan shi ne. Amma shari'an Allah na yi ko baro na ka'ida ne ka tafi a kansa. In kaki to kamar da ka san Allah da ya kaddara ka aikata wannan laifin, sai mu ce ba wato Allah ya kaddara kuma za ka lalasu a wutan jahannama ran tashin alkiyama. Shi ma kaddaran Allah ne. Kaddara bai fi kaddara ba. In ka da kaddara ne sa ka aikata wannan laifin, to dole ka yi da kaddara da ba zai sa a lallasa ka a wutan jahannama ran tashin alkiyama. Don haka Allah ke cewa kazalika kadzaba alladhina min qablihim, kamar haka ne wanda suke karyata gabanin suke faɗin wannan, hatta zaqu ba'sana, har su zo su dandane azaba menene azaban mu, inji Allah. Kul, ka ce da su, hal indakum min ilmin, shin kuna da wata ilimi ne ta musamman wanda ke goye bayan ku akan cewa duk abin da kuka aikata ɗin nan shirka ɗin nan ganin daman Allah ne ya haka, ba wai laifin ku ba ne? Akwai wata ilimin da kuke da shi a wanda zai goyi bayan ku akan wannan? In kuna da shi, fatakhrujuhu lana, ku fitar da shi ku nuna mana ina dalilin ku akan wannan, in ji Allah subhanahu wataala. Allah ce a'a, in tattabi'una illa zan, ba abin da suke bi sai dai zato kawai, muna ganin muna ganin. Wa in antum illa takhrusun, kuma ku ba komai kuke akai ba face kirkira ƙarya ne ku jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Na'am.
قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Subhanahu wataala yake cewa ka ce da su, kul, ka ce da su ya Rasulullah, falillahi hujjatul baligha, ga Allah ne hujja isassa take, gamsasshen hujja ga Allah take ta. Falau sha la hadakum ajma'in, da Allah ya ga dama wallahi da ya shirya da ku gaba ɗayan. Wannan kuma ba da su ake yi ba, domin idan ka ɗauki wannan ayan gaban, in ka hada shi da ayan da muka karanta da zai kamar suna cin karo. Allah da ya kore kar su kafa hujja da kaddaran Allah kauniya, shi kuma gashi yana faɗa wannan, domin wannan aya tana tabbatar da kaddaran Allah kauniya. Allah ke cewa kul, ka ce da su, falillahi alhujjatul baligha, ga Allah ne gamsasshen hujja isassa take. Walau sha'a, da Allah ya ga dama, lahadakum ajma'in, da ya shiryar da ku gaba da. Amma Allah bai ga dama ba kenan ko? Allah bai ga dama ba kenan, bi ma'ana kenan ba to ba sai an ga laifin su ba kenan. Kuma shari'an Allah bai so ya datar da su da shari'a.
A nan wannan ayan ba a kansu ake ba, yanzu rarashin manzon Allah ake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shin da yake samun damuwa, yakan samun bakin ciki, ya je ya yi wa'azi, ga gaskiya kirikiri, ga bayani ba wahalan ganewa, amma a kiyarda sai dawo gida yana bakin ciki, shi yake ba shi haƙuri. Ce ya rasu da kamar ana ce ka yi haƙuri, Allah haka ya ga dama ya tsara rayuwarsu, Allah ya shirya haka da su. Wanda Allah ya nufe shi da shirya, shirya shi ne. Wanda Allah bai datar da shi kuma, wanda ya gama, wanda ya rige da shi. Saboda me? Na'urar da ke nuna wa mutum ƙarya da gaskiya suna da shi a cikin cikinsu, kuma na'urar na aiki, kuma ya nuna musu. Wa hadainahu najdai, mun nuna wa mutum wasu hanyoyi guda biyu, ga fara ga baka, imma shakiran wa imma kafuran. Inna hadainahu sabila kenan, imma shakiran wa imma kafuran. Mun shirya da mutum sabila, wasu hanyoyi guda biyu, imma shakiran, imma ya bi dama, ya bi gaskiya, ya gode wa Allah ta hanyar bautawa Allah, wa imma kafuran, ko ya butulci, ya kafirce wa Allah, ya bi hanyar da kuma ya mishi. Don haka wannan walau sha Allah hadakum ajma'in, da Allah ya ga dama da ya shirya da su gaba ɗaya. Imam Ibn Kasir yake cewa qul lahum ya Rasulullah, ya Muhammad, ya ce ka ce da su ya kai Muhammad, falillahi alhujjatul baligha, ga Allah ce hujja gamshashe take. Na'am, barakallahu. Ga Allah ne hujja gamshashe take, inji Allah subhanahu wataala. Falau sha Allah hadakum ajma'in, da Allah ya ga dama da ya shirya, ai ya ce ai lahu hikmatut tamma, Allah na da hikimomi, hukunci da yake cikakke, wa hujjatul baliga, da hujjojin suke isassu, fi hidayatin min al-hadi, na shiryarwa daga shari'a, wal idlal min al-adal, da kuma batarwa daga mafi munin bata. Falau sha Allah hadakum ajma'in, kalmar da ya ga dama da ya cire su gaba ɗaya. Wa kullu zalika bi qudratihi wa mashi'atihi, dukkanin wayannan tare da kudiran Allah ne da kuma soyayyen Allah subhanahu wataala, wa ikhtiyarihi, da kuma zabin Allah ne madaukakin sarki. Wa huwa ma'a zalika, shi tare da haka, yarda 'anil mu'minin, haka ya yarda wa mu'minai akan mu'minancin su, wa yabghadu lil kafirin, kuma yake kiyayya ga kafirai daga kafircin su, kama qala Allah ta'ala, kamar da Allah madaukakin yake cewa walau sha Allahu la jama'ahum ala huda, da Allah ya ga dama da ya hada su gaba ɗaya a cikin shari'a. Haka Allah fara, walau sha Allahu la jama'ahum ala huda, da Allah ya ga dama a cikin suratul An'am, wannan sura, cewa da Allah ya ga dama da ya shiryar da su gaba ɗayan su, bi ma'ana kenan da bai ga dama ba ne. Wata aya ke cewa walau sha rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an, cikin suratul Yunus. Da Allah ya ga dama da dukkanin wanda suke a ban kasa, wallahi da Allah ya shirya da su. Duka na barawa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shi dai yayi wazi, nashi wazi ne kawai. Gamdakatar da zai sa mutum ya dace da tsira da shari'a na Allah. Allah ce walau sha Allah, da Allah ya ga dama, la amana man fil ardi kulluhum jami'a, da dole suke bayan kasa sun yi imani. Allah ce afa anta tukrihu nasa hatta yakunu mu'minin, shin zaka kasance kana mai tirsasa wa mutane da dole sai zama mu'minai, sai sun zama musulmai? Kai ka yi haka manzon Allah? Bi ma'ana ba zai iya ba, ba nashi ba ne wannan, wannan na Allah ne subhanahu wataala. Ina ba ta muna fahimta. Zuwa haka kenan duka wayannan Allah ne ke nuna cewa ganin damansa ne haka. To yaya zai ga dama mutane zama kafirai, ya ce baya shiryar da su, sa'an ya shiryar da wasu? Shi da kamar mun saba bayani, mutum ɗan adam asalinsa shine zuciyarsa. Asalinka shine zuciyarka, ita take fahimtar komai, ita take baka komai. Don haka zuciyar abin da ke ciki, ba abin da ke ciki shi alkhairi. Sa'an nan an ɗora na'ura a cikin cikinka wanda ke nuna maka ƙarya da gaskiya. Don haka ya rige naka da ka zaɓi ƙarya ko ka zaɓi gaskiya. Amma batun maganar da Allah ya so da ya ɗauki wannan abin da ake nufi, mun yi bayani a baya kan cewa littafin Allah subhanahu ta'ala iri biyu ne. Akwai babban kundi, shi ake kira Lauhul Mahfuz, wanda take can al'arshin Allah.
Akwai karaman kundi, ita ake kira mai wanda take can sama ta huɗu a wanda ake cewa Baitul Izza. Duka wayannan littattafai guda biyu ɗin nan a ƙunshi suke da mai da ayyukan bayi da kai su da komowarsu. Don haka Allah subhanahu wataala iliminsa ya rigaye abin da kai za ka zaɓa. Ya kamata mu san wannan. Ilimin Allah subhanahu wataala a kanka ya rigaye abin da kai za ka zaɓa rayuwarka ta duniya. Don haka kafin a halicce ka har ka zo duniya ka rayu ka yi girma ka zama musulmi ko ka zama ba musulmi ba, Allah ya san me za ka zaɓa. Ina wata fahimci wannan. Allah ya san mutane kaza da kaza da kaza za a faɗa musu gaskiya, za su fahimci gaskiyan, amma za su ci gaskiyar da gangar su ɗauki ƙarya. To kafin a halicce ka Allah ilimin shi ya riga ya haka. Don haka tun da kai kana cikin waina masu zaɓen ƙarya ne ba gaskiya, duk da cewa ka fahimci ƙaryan ne amma ka zaɓe ta, to Allah ya sai rubuta ka a Lauhin Mahfuz kai ɗan wuta ne. Ba wai rubutun Allah da ya sa alƙalmi ta rubuta ka ɗan wutan shi zai sa dole ka zama ɗan wutan ba, ba haka ba ne. Ka san wannan. Balle ka ce to Allah ya yi zalunci kenan. A'a, Allah ya ƙyale ka da na'uran kan da ke tare da kan da ke nuna maka ƙarya da gaskiya ne, amma ya san cewa za ka zaɓi kaza ne. Ina wata fahimci wannan. Kai ne kana da yara guda biyu ko guda uku, sun tashi a hannunka, kowanne ka san halin kowa, ka san abin da wani zai iya yi, ka san abin da wani zai iya yi, ka san abin da wani zai iya yi. Yanzu kana son a maka aiki a gona misali, ko kana so a je a shago a maka aiki, ko kana son ka ba da sako, a cikin su ka san mai tsinannen kiuya, ka san wanda baya kiuya, ka san wanda zai yi aikin, ka san wanda zai maka aliya a aikin. Ina ta fahimci wannan. Don haka kafin su je gonan, kai ka samu takardar sai ka rubuta Musa shi zai yi aiki mai kyau, Usman zai yi aliya a aikin, Isiyaku shi ba zai je magonan ba gaba ɗaya. Ka rubuta wannan ne don ka san ɗabi'arsu, ka san halinsu. Yanzu a nan rubutun da kai a wannan littafin shi ne zai sa Musa ya je ya aiki a gona? Ba shi ba ne.
Na'am.
Shi ne zai sa Isiyaku ya je ya yi aliya a gona? Ba shi ba ne. Shi ne zai sa shi a menene shi ɗayan ya ƙi ma je gonan? Ba shi ba ne. Ka rubuta ne don ka san halinsu. Don haka waye gari kuma na yi sai ka tura su gona. Musa da Isiyaku duk sun je gona. Musa ya aikin mai kyau, Isiyaku ya aliya, shi ɗayan kuma ya ki tafiya. Kaga yanzu wannan iliminka ne ya riga ya ɗabi'ansu don ka san su, ka san duk abin da kowa zai yi. To shi abin da ke mamalantar nan lemuna a lallauhin mahfuz da ayyukanmu da kuma komawa mu lahira, kiyama, wuta ko aljanna. Ba wai Allah ne ya sa kafirai su yi kafirci ba, to in shi ne ya sa su yi kafirci, to dan me kuma zai azabta su?
Na'am.
Dan me zai azabta su? Ya sani wani da wani su za su fahimci gaskiya amma za su ƙi bin gaskiyan. Don haka tun kafin su zo su kin ma ya riga ya rubuta gefen da za su zaba, don ya san shi za su zaba, don ya san su. Shi ne kawai. To amma bisa tsari na Allah da iya hukuncin Allah, a ƙaramin littafin da ke Baitul Izza, ita kuma a can babban littafin ya rubuta ka dan aljanna, don Allah ya san za ka zaɓi hanyar kirki. To sai zo kuma Baitul Izza, a littafin da ke Baitul Izza sa rubuta kuma kai dan wuta ne. Me yasa rubuta ka dan wuta? Shi a Baitul Izza shi yana ɗauke da rayuwanka na farko ne, farkon rayuwanka yake ɗauke da shi. Shi kuma Lauhin Mahfuz yana ɗauke rayuwanka ne ta ƙarshe. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'mal bil khawatim. Ayyukan da Allah ke ɗauka a matsayin bawa ya maka hisabi da shi shine ayyukan da ka mutu kana yi kana kai. To don haka yayin da ka tashi kana aikin banza, aikin yan wuta, wannan shine abin da ke rubuce a Baitul Izza ɗinka na farkon rayuwarka. Yayin da ka kusan mutuwa sai ka canza kuma, yanzu ka canza ne zuwa ka dace da abin da rubuta a Lallauhil Mahfuz, babban kwalli. Ina fatan fahimci wannan. Amma ba Allah ba ne ya sa kafirai su yi kafirci, musulmai su yi musulunci, ba haka ba.
Yan nan kana so ka zama mutumin banza, za ka zama. Na ruwan Allah? Ai ka san aikin banza, ka san aikin kirki, ka san aikin banza. Yau kana so ka zama mutumin kirki ko za ka zama? Duk da cewa shi mutumin kirki kuma ba a zama shi rana guda, sai da bibiyan aikin alheri yau da kullum. Amma duk abin da ka so ka zama yanzu za ka iya zama shi. Sa'annan duk umarni da dokokin da Allah ya sauka wa bayinsa, Allah ne ya halicce su, ya halicce rayuwarsu, ya halicce gangan jikinsu, ya san za su iya ne, dokan bai fi ƙarfinsu ba. Don shi ne mai dokan kuma shi ne mahaliccin gangan jikin da ranka. Ya san za ka iya. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Duk abin da Allah ya kawo mana ya san za mu iya. Don dama can bayan kuma da samun tsanani. To a nan shi ne Allah subhanahu wataala ke cewa ai da Allah ya ga dama da ya shiryar da su gaba ɗaya, in ji Allah subhanahu wataala. Qul, sai ka ce da su, halumma shuhada'ukum allazina yashhaduna anna Allah harama hadha. Ce da su ya Rasulullah, su zo da shaidun su da za su shaidar da cewa abubuwan su haramta wa kansu na dabbobin nan Allah ne ya haramta wa nan, ba su su haramta wa kansu ba. Su zo da shaidun su. Allah ke cewa fa in shahidu, irin za su yi ƙarfin hali sun zo da masu shaidar su, fala tashhad ma'ahum, to ka sani lalai karkar ka yi shaida tare da su, karkar ka yi shaida tare da su. Wala tattabi'a wa allazina kazzabu bi ayatina, kar ka bi soye-soye zukatan wanda suke karyata a bisa ayoyinmu. Allah ke cewa wallazina la yu'minuna, wanda suke ba su yi imani bil akhirati, ranar lahira ba, wa hum bi rabbihim ya'dilun, sun kasance dangane da ubangijinsu suna masu daidaita ubangijinsu da wasu da wani ubangijin Allah subhanahu wataala. Suna bautawa Allah, suna kuma ɗauki aikin Allah suna ba wani daga itatuwa, daga duwatsu, daga gumaka, daga shehunai, daga duk abin da za su bai. Wa hum bi rabbihim ya'dilun, suna masu daidaita ubangijinsu da wani Allah subhanahu wataala wurin bauta. Don haka na wannan duka abin da ke ƙara nunawa shine lalai Allah subhanahu wataala shine mamallakin dukkan komai. Duk abin da ya faru lalai Allah ne ya tsara, da yadda shi abin ya faru. Amma zaman ka mutumin kirki ko zaman ka mutumin banza, kai ka zaɓa wa kanka, ba ruwan Allah. Allah ya saukar da annabawa, ya saukar da littattafai, ya ce a karantar da kai, a nuna maka ƙarya da gaskiya, ina hanyar kirki, ina hanyar banza. Sa'an nan an ɗauki na'ura da zai nuna maka ƙaryar da gaskiyar, ka fahimce shi kuma ka fahimta, wannan ya ƙare. Yanzu kafiran da sun yi kafir zamanin manzan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ku zo, kul ta'alu nadu abna'ana wa abna'ukum wa nisa'ana wa nisa'ukum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Aya a cikin suratul Ali Imran take cewa ya Ubangiji, ya manzana cewa ka ce da su ku kira matan ku mu kira matan mu, ku kira 'ya'yanku mu kira 'ya'yanmu, ku zo da kanku mu za mu zo da kanmu, mu ma mu je bayan gari mu yi tsinewa, Allah ya tsine wa duk mai ga ƙarya tsakanin da Allah ya faɗa wa kafiran Makka, manzo Allah ya faɗa wa kafiran Makka wannan. Kafiran Makka sun ɗauki kwamutse suna shirye za su tafi, Yahuda sun ce wallahi a hirɗin in kun yadda kun tafi wallahi ba kwa dawo, kowa sai ya mutu. Yahuda ka sun faɗa musu ce kan ku yadda ku yi mubahala da annabin Allah, ku yi tsira da annabin Allah, wallahi ba mai dawo cikin ku. Kar ku yadda. Yanzu a nan takin ba su gane kafircin su ƙarya ba ne. To me yana su yi? In sun da gaskiya ne, su ƙaryata Yahudawa su ce muna kan gaskiya, su tafi mana. Ya sun yadda sun yi biyayya ga Yahudawa? Kaga su Yahudawa farko sun san cewa Yahudancin su ƙarya ne. Sun tabbatar da wannan. Yanzu wanda sun rige su ne kafiran Makka, bai sani ba. Yanzu sun tashi za su tafi su yi mubahala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsinuwa bayan gari. Yau sun ce musu wallahi ga ku yadda in kun yaka da annabi duk ba mutane suke yaka da annabi su sha. Sai sun tsoro da sai sun dawo. A nan ya tabbatar da cewa sun yadda bautan gumaka da suke yi menene? Ƙarya ne. Yanzu sun san cewa ƙarya ne. To don me wani wuziri kuma za a ba su? Don me za a ce kuma Allah ne ya sa su yi kafircin ko su bauta kuma? Kaga ashe kenan daga ranan in ba su sani ba da can, daga ranan suna bauta Allah, suna bautan gumaka ne, asalin cewa wannan ba bautan Allah ba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani kafiri ya ce, kam ilahu ta'bud, alloli ana nawa kake bautawa? Yace biyar ko shida ne, na manta, biyar ko shida kai mana. Yace biyar ne ko shida nake bauta musu. Manzo Allah ce to idan ka samu cakwakiya, ka ricabe, damuwa ya ricabe da kai, wa kake kira? Yace allazi huwa fi sama. Ja an na samu damuwa, na bukatan ɗauki, ban kira kowa cikin allolin, wanda ke can sama shi nake kira. A nan bai gane cewa ƙarya ba ne shauran gumakan. Haka ba mutumin da zaka ce ya bauta wa Allah ko ya bauta wa wani Allah a kafircin sa bisa bai sani ba, ba haka ba ne. Duk wani hujja an yanke mashi, ya kuma san abin da yake yi ƙarya ne. Yanzu ko yawan muke tare da su ba su a tafiya hajjin su sai ya sa su yi sallah ba, suna yin sallah raka'a biyu kamin su shiga ɗakin bautan a inda suke je bautan. A nan abin zai baka mamaki, yanzu idan sun je ana sa su haka, wasu su idan suka dawo sai su musulunta. Ce to ai abin da sun ki a kasan su, an sun je can kuma an sa su yi shine sallar raka'a biyu. A dalilin haka sai sun ki sun dena. Duk mutumin da ya je aikin bauta din ba a kai shi sallar raka'a biyu kuma, sai wanda ya kai wani matsayin da ɗawainiyar da ake yi da shi ba zai iya fita ya bar wannan addinin ba, shi ake kashi wannan ibada. Duk mabiyan da suke ba su kai wannan matsayin ba, ba a kai su yi wannan sallar kuma. Yanzu wannan bai nuna cewa ƙarya ba ne? Ba su yarda cewa bai suke ƙarya ba ne? Me yasa ba su daina ba? Ina da fahimci wannan. Don haka kenan duk wanda ke kafircewa Allah ya yarda kafirce shi ƙarya ne, sai dai ya ki bi ya ki ji ne saboda me? Ina bin soye-soyen zuciyarsa. Wannan shi ne kawai, amma babu zaluncin Allah ciki, babu komai na Allah ciki, balle ka kama hujja da kadarin Allah kauniya. Abinda kuma da daidai Allah ya ba mu lada na kusura ciki kuma na zan ci na da Allah ya fi mana. Allah ya tabbata mana alkhairin duniya da ya wa alaikum salam wa rahmatullah. Kaziya gaban wurin. Na'am. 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 Aikin yaya? Eh. Shi mijin da iyayenta. Na'am. A mata fiddawo. Na'am. Na'am.
Nan kamar addu'ar shekara ke.
Na'am. Wato na ga addu'an shekara kenan. Na'am. Wannan manzala bai karantar da wannan ba. Addu'a kowane lokaci ana wa mutum addu'a na musulmai gaba ɗaya, musamman wanda suka rigaye mu. Kuma addu'a ibada ce wanda ba ta da lokaci ta musamman. In an ba ta lokaci, to sai da ba ta lokaci don kirdadin lokutan da suke da tsada wanda ake karɓan addu'a. Kamar misali bayan gab da fitowar alfijir, kai kiyamun laili, na ta fahimci wannan, kamar aikin alkhairi da kai, misali kamar lokacin shan ruwa na mai azumi, misali kamar lokacin da aka kira sallah, mai kira sallah ya kira sallah, kai addu'a wasila lokacin da karɓan addu'a, kamar ranar juma'a da wanda manzala ya irin wayannan ne. In an nemi wani lokaci na addu'a, to sai da kira da irin wannan lokutan, amma ba wani lokaci ta musamman da aka kiyaye shi wani addu'a ne ta musamman, in ma sati, in ma wata, in ma shekara. Wannan duk wani ƙofa buɗe ƙofa ne na shirme kawai da dora mutane akan abin da Allah bai dora musu. Na'am. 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 Shin yana ji a tura kuɗi kuma ka kasa gane daga ina kuɗin yake?
Ina yiwuwa ga? Na. Okay. Na. Na. Irin wannan kuɗin, abin da za ka ɗauke shi hukuncin kayan da ya bata ne, ko hukuncin kuɗin da ya faɗi, shi za ka ɗauke shi. Abin da za ka yi shi ne ka dinga yin cigiya gwargwadon iko, ko ma'ana to yanzu cigiyar ba sai dai yanzu ka dakata, shi ne cigiyar kawai tun na account ne. Za ka dakata ne tsawon kusan shekara guda. Kamar kuɗin cin tun da ba kuɗin ka ba ne. Ta yiwu kana nan kana zaune sun bibiye hanyar da kuɗin ya bi, ka san aikin na'ura na yau da kullum bayan da zai ce kuna rasa shi da yake. Na zan fahimci wannan, daga inda aka tura kuɗin, in an tsananta bincike za a iya gano ina kuɗin ya yi. Don haka za a bibiye hanyar a je a dawo da kuɗin baya. In sun samu haka bayan ka jira ba samu ba ya kai shekara guda, to kana da zaɓi. Kana da zaɓi ɗayan biyu: ko ka ci gaba da bar kuɗin har kafin kana tunanin cewa ba tunanin za a dawo kan kuɗin, ko ka ɗauka ka yi amfani da shi, ko ka ba da sadaka. Da sharadi idan sun bibiye hanyar sun fahimci ga inda kuɗin su yake, wani lokacin kada ka yi amfani da kuɗin ba, za ka nemi kuɗin su ka biya su. A'a, na yi sadaka da shi ne don na jira ban ga mai kuɗi ba. Ya ce to barista, wannan sadaka kai ta shafa, ladan sadaka ya je maka, muka ba mu kuɗin mu. Na'am. Eh. Yawa ƙyale shi ka cika shekara. Ai ba kuɗin ka ba ne. Na'am. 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 Kayi ƙoƙari. Barista, kayi ƙoƙari. Eh, yanzu abin da yake da akwai gurin don kar ka zama ka mai abin da mutum ke ce temptation ya kama ka, cire kuɗin mana kai transfer kuɗin zuwa wani account da za a ajiye maka. Don saboda kar ka dinga gar kuɗin, wannan kuɗin ya dinga kama ka har ka je ka taba musu kuɗi. Na'am. Wannan ne shi ne dokan. Wajibi ne ka sani irin wannan kuɗin za ka ɗauke shi a matsayin kuɗin da ya faɗi. Don haka idan an yi sadaka da shi ba wanda ya tambaya, masha Allah, ladan sadaka na tsagwaron kuɗin zai je wa mai kuɗi. Kan da kai dakon kuɗin kuma kai sadaka da shi kuma kana naka ladan ta musamman don yin umarni da kuma tsarin da ya dace, za ka samu lada. A'a, kayi ba sa daga baya sai mai kuɗi ya buƙaci hakan, sai ka ce kayi sadaka da shi, sai ya yadda ladan sadaka ya je mishi, wanda la ilhamu. In bai yadda ba, to wajibi ne da ka nema mishi kuɗin shi. Wannan dai shine musulunci. Shari'an kenan, dole ka nema mishi kuɗin shi ka bashi. Ko dai yaya ne ne? Na. In kai riba da kun kayi business da kuɗin an samu riba, duk lokacin mai kuɗin ya bayyana dole ya samu wannan labarin. A sa ya zo ya sami kuɗin, to sai ka bashi bayani ba to wani, eh, na ji da ban ga mai kuɗi ba, na fara business da kuɗi, kuɗi ya haifafa, shin duk abin da kuɗin ya haifa na daga riba ka ban mini? In ya ce eh, shikenan. Sai ce a'a, mu raba biyu, sai ka bashi rabin daga cikin riba. Ya ce a'a, ko sisi ka tattara su gaba ɗaya ka bani kaya na, don kuɗi na ne ya nema, sai ka bashi kayan shi. Irin nan wanda ya sa mai kiwon dabba kenan ko da ya gama mishi kiwo, da ya zo ya gaggarke, da ya kora, ko da bai ba mai nema mai kiwon ko ya bashi ko da ko sannu bai ce mishi ba, tattara kayan shi yayi. Don haka da ya ce tattara mana dukiya na ka bani, suka tattara ka bashi kayan shi. Allah ya baka lada ba da sa. Na eh ba kuɗin shi ne.
Na'am.
Karkari ya waje ka ce a to wane kan baka kyauta ba, amma ya yi ka gara mun ne, ba kuɗin shi ba ne. Fasala fasala fasubhanakallahu wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.